Ba gajiya muka yi da magana ba, kuma dole na mu dumunta don mun fara ganin abin ya fara ɗebe idanun sani ya sa na mugunta. Yanzu ina da wani ɗan tsokaci da nake son in yi zuwa da ma'aikantanmu na Nijar. Kuma magana ta wadda zan yi, dan Allah, da tsohi, da yara, da mata, da malumma, da sozamu na Nijar. Kuma da Allah in sun ga alal misalin maganar ga da ni ta zan laihi, da Allah na roƙe su ahuwa. Na roƙe su ahuwa. Ba alleshin yau in yi maganar da za ta zama ta ɓata ma wani rai, ta gyara ma wani rai. Ina so a fahimci da maganar da zan gayi. Saboda mi? Yanzu ba wai saboda ina cikin yankin jihar Tillabéri ba, ina son wai in ji ko menene annan shina ci mai 'yan jihar Tillabéri tuwo da ƙwarya. Duka jihar Tillabéri ta yi wata jiha tashin hankali cikin Nijar. Wai talakawan Tillabéri su ne sun ka lalata alƙidar su, ko ko laihin ikon mu na nake so in ji. To in akwai laihin talakawa, akwai laihin iko kuma. In akwai laihin talaka, akwai laihin iko kuma. In akwai laihin talaka, akwai laihin iko kuma. Na haɗi so uku. To ina kira da mai girma da Abdurrahman Tchiani da Lamine Zeine da Tumba, dan Allah, na kuma na roƙe su, na kuma na roƙe su dan Allah, na kuma na roƙe su dan Allah. Ba wai zancen wayan ce wai zan alal misali a ce kamar ina son jihar mu ɗaina ba, a'a, dukkan Nijar kaf tauta, da yaro da babba da tsoho da malami da wanda ba malami da kowa da kowa ka ni Nijar tauta, ban da bambancin kabilar kowa, kowace kabila ta ni tauta cikin Nijar. Duk inda na zo baƙwanci zan kwanta hankali na kwanci cikin Nijar, ko bisa wana ko cikin daji ko cikin rugga na zo. Amma yanzu yau Abdurrahman Tchiani, ka saurara in magana ta kai da kunnanka. Yanki na yankin Tillabéri, a sa bincike cikin karkara. Akwai mutanen da a tare da 'yan ta'adda. Akwai mutanen da a tare da 'yan ta'adda. Akwai mutanen da a tare da 'yan ta'adda. Tun ga da farar fulla har ta kai sozawa. Har sozawa ko da a tare da 'yan ta'adda. Tun da biri ya yi kama da mutum. Biri ya kama da mutum. Biri ya kama da mutum, Abdurrahman Tchiani. Ya kamata fa ku san da waɗan mira kun sa wata soja wata timiwa. Kuma ku san da fa ana hakore baya gare ku fa. Sai kun ɗebe idanun sani kun sa na mugunta. Bisa wanga yanayi yanzu da an ka shigo, horar ijiya ta ƙare gare ku, ya kyautu ku yi ijiya. Ku san mayan kowa, ko taɓa ku taɓa shi, ko farfulla ko soja ko kowace kabila ko kowane iri ne. Yanzu ga wani ɗan tsokaci zan basuwa. Yanzu abin da ya kama tun ga da iyakan mu da Mali, ina zan fara waɗa muku? Ikrahon. Bayan Ikrahon ina zan sake gaya muku? Shimbarkawan. Bayan Shimbarkawan ina zan gaya muku? Tamalaulau. Bayan Tamalaulau ina zan gaya muku? Mu komo Dowaga. Bayan Dowaga akwai Agashinai, akwai Arawa, akwai Tani Gammat. Yannan mu zo Tabotkit. Yannan mu koma Tarbiyya. Yannan mu koma Kurwa. Yannan mu koma Jar Ƙasa. To, da na in garshe muku, mu komo kuma wanga yanki na gabas kuma, da ƙasar Dowaga, mu komo Tunwahwai, mu zo Danya, yannan mu ɗauka kuma, mu zo garin Gagara. Duk garuruwan nake gaya muku fa. Daga nan kuma mu wuce, mu zo Abare, daga Abare mu wuce mu je Eza, daga Eza mu wuce mu zo Abiga Agai, daga Agai mu zo Ɗan Marke, daga Ɗan Marke mu zo Kare, wai Magarya. Yannan in mun ka zo Magarya mu zo Kare. Yannan ita Sanam, akwai wannan soja ɗan Sanam, Allah shi mai albarka, Allah shi ba shi yawancin rayuwa, kuma Allah shi ba shi inci Na kowane soko kai shiga baya gare. To yannan kuma mu komo bancin daga Sanam min ko can akwai soshi Sanam ɗai ko. Yannan mu komo nan ƙasa kuma in zaran ga muku. Mu komo akwai Gashiya, tana gangan macen Ɗan Marke da Bagaru, Magariya da Kare da Gata. To yanzu wancan Gashi da na gaya muku, akwai Gata, akwai Kwardango ko. Bayan Kwardango mu kewayo mu zo Taryuka. Bayan Taryuka mu kewayo mu zo Kuka Gube. Kuka Gube wajen gari nawa za su zo? Kusan gari uku ma zan ci muku mayya waɗanda an san da su. Yannan mu jayo kuma mu yo nan ƙasa, mu komo kuma cikin shiga kuma hawa yau. Mu komo na akwai Goru, akwai Tuwila, akwai Katsura, akwai Sahalla gari uku, akwai Hortal, akwai Kwanshi gari uku, akwai Intigilatan. Yannan da Intigilatan mu komo kuma mu yo nan na Abigga Badak gari uku. Bancin Badak mu ɗauke can sama akwai Butaye, akwai kuma mi sunan nan garin ya shige min shi kuma guda. Can shike gangar Abala macen yamma da Intigilatan. Sunan ɗan garin ya shige min shi ma a zaran gashi. Yannan mu komo kuma nan na Waila gari biyu, manyan garuruwa kowa ya san da su. Ko cikin list an kashe an san da Waila, ko Turawa sun san da ita. To yannan mu koma akwai Tinehos. Bancin Tinehos mu ɗauke mu yi sama, mu komo Manas gari uku. Bancin Manas mu tai Turni, mu komo Dinkilmi, mu ɗauko Ibankan, da Ibankan mu yanke mu yi Sabara. Bancin Sabara mu komo ƙasa, akwai Kabaho gari uku. Bancin nan mu ɗauke mu koma akwai Dawoyi, akwai Abigga Shinnagaman, akwai mi sunan garin ga nan na gangan Dawoyi hawa kuma akwai 'yan gari biyu da na shige su. Na shige su 'yan gari biyu gangan garin Dawoyi. Yannan mu ɗauke kuma hawaye kuma na Tsambare, gangan Tsabare kuma akwai wani gari nan gangan Kuba na aka ce ma Tsabare. Ka gane ko? Bancin nan mu take mu zo akwai Sukukutan, akwai Gudai. Yannan daga waɗanga garuruwa in mun ka zo Akukku, daga nan ba wani gari sai da a faɗa Dogon Duci. Akwai Shahan Matankari. To abin da ya kamo tun daga Dogon Duci can dai za ka samu iko. Duk waɗannan garuruwan na gaya muku, garuruwa na waɗanda suna gab yanki na wanda makiyayar da ɗaukowa, yanki na wanda a faɗi. Can kuma akwai abin ga Marke, akwai Marke waccan ta Dunna, akwai kuma Marke. Yannan mu je Mai Sungumi, yannan mu je Bagaruwa. Kan da a ce a komo yankin Sutawa, nan kuma akwai waɗansu garuruwa waɗanda ban san da su ƙanana ba. To duk wanga yanki da ba cikin garin Sanan ba, da adda wanga soja ba, da ya yi ma mutane tsayar ƙafa guda. Duk waɗanga yankuka, wallahi babu yankin da adda iko ko da ciki. Kuma yanki na wanda an san hamada ta ta hita hankali. Hamada ta wadda an san kuma tana da makiyaya. Duk in lokacin damana ya nan aka zakkuwa to a kiwo. Sartu yankin abin da ya kama daga Tamalaunayen nan ya kurɗa zuwa yankin mi sunan garin Ekarwan. Nan na a yanki na makiyaya zuwa Shimbarkawan. Yanzu 'yan ta'adda in sun ka ɗauko makamai, muna samun labari in sun ka ɗauko makamman da sun ka ɗauko makamai, ko ko sun ka yo hawansu daga yankin Najeriya ko yankin Dogon Duci, nan suka biyo a cikin wagga hamada. Su abba su kunna ferin moto sai in sun wuce garin Tabotikit. Da sun wuce garin Tabotikit sai ga sun ce sun wuce alhududunsu, sun shiga ƙasarsu. Sai su kunna ferin moto su yi tafiya su suka so. To kakana za a yi ku diba ku ganin ferin moto ba hawa ta hitila ta ba hawa. Ba hawa ta hitila ta ba da dare kuma. To ina jirage waɗanda marasa matuƙa? Eh? Kenan kuma an ce kuma an sa doka kuma ba moto da girma. Kenan da an ga moto ya girma an san ɗan ta'adda na ko? To ai ya kyautu. Kuma inji na moto duk inda ya biyo, kai ko sakare na shina sanin inda ya sa gaba, kuma ko makaho na shina sanin wajen da injin ya fito, shina sanin kuma wajen da ya sa gaba. Ko? Kenan in ba ya zamanto an haɗe kai da mina hikku iko ba, waɗanda ya zamanto ƴan iska na ba, Da sha su ba iko na sun sa tuni saboda waɗancan na da sun ka wuce sun to sun sa cikin iko na saboda su cika musu buƙatar su. Yana za a yi a ce yau farar fulla ya ɗauki telefon ya kira iko ya gayi ga abin da ya faru, iko bai zakkuwa sai bisa lokaci abu ya wace. Na biyu kuma, ko a ba ɗan ta'adda wata lamba shi su shigo cikin garin nan ce sai an hiddo mai wagga lamba, in ba a hiddo mai zai dinga ɗama garin wuta. To kakana su ɗan ta'adda sun sa an yi kira. Eh, kenan waɗanda kun kasa suke da telesantar naku masu kula da rezo, kenan su ba ƴan ta'adda da umarni ko gari kaza an kira iko kasu ku rubara ku kashe wannan mutumin. To an ce haka za ta hiya tana yi saboda Allah tana yi. Eh, yanzu duk dashin nan namu in dan ba ikon gana duk waɗanda garuruwan da gaya muku kullum su hannun gari da ni kan makilga, ni kan makilga, an a kilga suna sun yi gari 50. Kai wuraren gari 50 da ni tsara ga muku, kuma akwai garin da nake gaya muku ko rantsuwa ina iya yi, akwai garin da za a iya samu abin sun kai mutum an kilga a kilga za a samu miliyan 1, wai alif guda, alif guda za a iya samu na mutum guda cikin waɗannan garuruwan na kira muku. Eh, alif guda na iya samu mutum a kilga mu kilga a kilga sai mutum 1000. To an yi banza da waɗanga mutane, an ƙyale su ɗan ta'adda nan abin sun ga dama. Eh, tana yi hakan ga. To yanzu saboda Allah mu yanzu nan na in mun ka ce za mu koma gida mu ɗauki makamai mu ɗauki tamu ƙungiya kuma mu ce za mu yaƙi, sai aka ba mu kirki. Kuma ana na ana kashe uwayenmu mun ƙyale, ana kamewa an ƙyale. Eh, tana yi haka. Kenan in karamcin iko na gare mu a ɗauki sozawa. In an ka ɗauki sozawa kuma ba ɗaukar da za a musu ba ɗaukar a kai su bakin daji a toɓa nasu a kashe ba, a'a. Ya kyautu kilot kilot direbobi waɗanda ya zamanto kilot direbobin jirage bai kyautu a ce an yi musu ɗakuna na kwana ba cikin gari. Kilot na jirgi in yaƙi an dan ƙasa na yaƙi ko da wani lokaci shi na hilin jirgi. Ko da iko za su kira su ce kai ku ba mu hannu wuri kaza, batun hawa na za su yi. Tun da jirgi ba mota ta ba, alal misalin wanda za a ce a sa kile da an sa kile gaba ɗaya fata guda a miƙe shi, dole sai an jira ya ɗan an sa hana shi sai ya ɗauki zahi. Oh, kenan wanda an ce yau kilot ɗin jirgi shi na cikin gari, yau shi an ka kira shi da gidan shi ya taso in akwai zahama cikin gari, yau shi ya kai matar hilin da jirage suke, har yadda ya shiga jirgi ya kunna shi ɗauki zahi, har an ka bashi umarnin ga abin da zai yi. Eh, kuma yaƙi ana yin shi ƙasa tana cikin yaƙi, jirage na yaƙi ko da wani lokaci suna ɗarme da kayansu, ko da wani lokaci suna ɗarme da kayansu, durobobin su kuma ko da wani lokaci suna gangarar su, ko da wani lokaci suna gangarar su. Ko da iko zai kira ce gwak a ba mu hannu wuri kaza, batun na suka su kira da su, batun na suka su kira saboda su ceci rayuwar waɗannan sozawa. Eh, amma yau alal misalin soja in ya kira yau shi ne an ƙyale shi ya kama gumurzu da ɗan ta'adda, ya kama gumurzu da ɗan ta'adda, iya dubara sai ta isa ta ƙare, sai iya dubara sai ta isa ta ƙare, ƙarshen da ba sai kartushin shi ya ƙare. Eh, yanna a ce a kai mai ɗoki, wa za a kai ma ɗoki? Uwa ita ce za a kai ma ɗoki, ko ya shi za a kai ma ɗoki? Duka so in shiya an ƙyale so za suna mutuwa cikin daji haka. Ha, to ba ta yi, a sake, a sake. Duk sojan da an ka ba bataliya, duk sojan da an ka ba bataliya da in ne ɗago telefon ya kira ya ci ga bataliya ta shiga cikin wani hali, ya kyautu kan da a ce ya ajiye telefon jima kaɗan shi fara jin inji ya haye mai sama, shi fara jin inji ya haye mai sama. In ya ji inji ya fara haye mai sama, ko ya so shi kuraji, lokacin nan na kawai zai tashi da gaske da gaske shi nuna shi namiji na, kuma lokacin nan na zai nuna shi sai rayuwar shi. Amma shi na kira a ba shi hannu, a ba shi hannu, ƙarshen ta ma ko telefonin da ma shi kai ma ba a ma sauraron shi, ana sauraron telefonin shi ana hira da wani, ana maganar shi ana hira da wani. Eh, kai ya kyautu yau soja maka mallan shi san ciwon soje, soja shi san amaliyar soje, soja shi san ciwon soje, shi san rashin lahiyar soje, shi san da shi ma kanshi mutum ne, ba zuwa na an ka gina laka ba, an ka gina shi an kawa shi ba a ciwon soja na ba. Eh, cikin kuma kun ta cikin yaƙi kun gane wanda a ɗan ta'adda, kun gane shi yana haɗin kai da ƴan ta'adda, ko komowar shi ku halbe shege, ku halbe shi ko bizina shi ko ku yi ƙyale shi. In ma kun tashi kada cikin gawa ƴan ta'adda ku kilga tare da gawar shi. Abin na ci min tuwar ƙwarya. Abin.
Na cikin tuwar ƙuri'a ku kare mana su zamu. Eh? Lahiya. An sayo makamai na hita hankali. A sallame su da samari a gaban da za a yi. A sallama masu samari su. Eh? A ɗauki soja a sallama musu. Yara sabin tashi. Lahiya. Kai yanzu wanga ɗan sanama saboda makaman kai ya kyauto in gaskiya aka biya. Ikarhon ko cikin ba a yi ba Ikarhon a kai mata koda soji 2000 na. In ba a kai mata 2000, a kai mata Ikarhon soji 1000. Ta wawwatsa su, ta ashe ko 100 ta Malolo, ta ashe ko 100 Shimbarkawan. Can Eza ko cikin ba ta ba Eza ashe mata ko soji 3000 na da ita da Abare. Ko akwai munan na tarbiyya a kewaye macen tarbiyya a kai soje, in ba a kai su nan Tabotkin ba, a kai su jan ƙasa ko Kurhuwa. To in gawar za a yi ɗan ta'adda shi taso da cikin Najeriya, shi hawo ta hamara shi ce zai bulle a Mali, ko ya taso da Mali ce zai bulle a Najeriya, ko ya taso nan cikin wannan yanki a ce ya yi kashin kai a ce ya bulle. In gawar za a yi shi bulle, wallahi in ya san ya shigo, ya san ya shigo muto shi, ya san ya shigo muto shi. Amma wanga daji duk da na gai hamara shike, hamara shike, eh, hamara shike. Kuma yanzu ku lura da waɗansu abubuwa da an kana an ka samu na gaba. Ba wani abu ya samu an ka ɗauki makamai ba an ka miƙa mu Hulani. Saboda a jawo hankalin su bar kiwon su komo cikin harkar ta'addanci. Saboda an yi lissahi, an yi taliyo duk cikin ƙasashen na duniya, babu ƙasar da arhar nama kamar Nijar. Babu ƙasar da adda makiyaya kamar Nijar. To sannan aka a ƙare da makiyaya, an ƙare da makiyaya komai shi muna wuya. Naman ma sai mun koma sayar Turai, a sai so mana naman alade, a sai so mana naman jakkai, a sai tun an kama maka naman tsoka ta bai da ƙashi. Baka da na'urar zaka awon shi kai, ka san ko naman mina, ha? Ka san ko naman mina. Kuma kashin da aka kama mana can, in an ce yau kashi na waɗanda ma za yi buge, an ka heɗe, an ka komi da ko an ka hige, an ka ɗauko an kama mana mun sani. Mu kuma mun ce musulmai na, mun ce masu kai ce nan ko? Ha? Ƙarshen ta ƙwarin da kuma ya zamanto waɗansu manyan ƙwari na zuwa alal misalin zuwa su kwatarwan cin kakin ga menene kaza kaza, waɗansu an ka kiya sun ƙoshi, an yanke su an kawo su kamar kaza, kai ba ka sani. Kuma tsare kuma ba naman musulmi na ba, kuma an kama musulmi shi ya ci. Eh? To sai aka duk ƙasashen sun ka dogara sai an kama su namar Turai yanzu ko iske cikin rayuwar da suke, ko iske nama an suna cin cikin ƙasar su. Eh? In ba Nijar ba.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.